A wata zantawa da aka yi da Aliko Dangote, ya nuna cewa rashin siyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bai yi nadama ba, domin hakan ya bashi dama ya gina kamfanin matatan mai a ƙasarsa Najeriya. Ya duba ya ga cewa siyan Arsenal ko gina matatan mai, wanne ne ya fi masa? Sai ga cewa gare ya gina matatan mai a ƙasansa, domin Arsenal a wata ƙasa ce, duk da dai a kuɗi zai samu. Ya kuma ce a lokacin da ya so ya sai Arsenal a wancan lokacin, an so a sayar masa da Arsenal akan dala biliyan 2, amma yanzu Arsenal kuɗinta ya kai dala biliyan 4. Sai ce ina, ba zai iya siyan Arsenal bayan ya kammala gininsa na matatan mai a Najeriya. Ga yadda zantawan ya gudana da Aliko Dangote a harshen Turanci. Wancan lokacin da muka zanta a wannan shirin, idan na kammala gina matatan mai a ƙasa ta Najeriya, zan yi ƙoƙari kuma in ga cewa na siya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma dai kamar yadda kika sani, komai ya canza. Ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal tana ƙoƙari ƙwarai da gaske yanzu, kuma ta samu natsuwa ba kamar da ba. Kuma ina tunanin yanzu ban da kuɗin nan da zan ce zan cire har dala biliyan 4 in je in sai club ɗin ƙwallon ƙafa, don in yi amfani da club ɗin a matsayin wani abu da zan samu ƙarin suna ko kuma ya ƙara min fice. Sai dai tunanin maimakon siyan Arsenal, gara in zama ɗaya daga cikin manyan masu mara mata baya. Nakan zauna in kalli wasan su a ko ina za su buga, sannan kuma a ko da yaushe nakan yi ƙoƙarin in ga cewa na kalla wasan. Saboda haka zan zama ɗaya daga cikin manyan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal.
Do you regret not buying it before? Last time we spoke?
Eh, ƙwarai da gaske na yi nadamar rashin siya a wancan lokacin. Sai dai kar ki manta, gina matatan mai a ƙasa ta ya fi muhimmanci akan siyan Arsenal a wannan lokacin.
So you would have bought it, what, for 2 billion?
I would have bought it for 2 billion, yeah, but I wouldn't have been able to finish my project. So it's either finish your project or go and buy Arsenal.